Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu a wannan makaranta tamu mai albarka, wannan zaure, Ubangiji Ta'ala madaukakin sarki Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa ƙarshen rayuwanku ya kyau. Wanda yake kuskure, ko ni ko kai ko ke ko waye, bai gagare kuskure ba. A naka mamakin mutanen da an ce sun yi kuskure su ta kumfar baki. Shi kuskure babu wanda baya yi sai ma'asumi. Ma'asumi shine ma'aiki. Allah ya aiko shi gurin jama'a. To misali, ba a aiko ka ba, ba a aiko ni ba, amma muna so bayan kalifancin manzon Allah akwai wasu abubuwa da sahabbai suka tattawo da su suka ijiye, ko kuma Allah ya anshi kwanakin su, mu ko ta ina za mu dora? Son duniya, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali, Sayyidina Usman, Sayyidina Umar, duk wannan mutanen da zaka ji ana cewa imanin su ya fi na mutanen duniya, ka je ka auna ka gani, ba wata rayuwa suka yi wacce tafi mutanen duniyan ba, amma sun yarda da Allah da imaninsu, sun yarda da manzancin Annabi, kuma sun yi abu iya ikilasin su. Mu ma fa haka za mu fito kwanmu da kwarkwatan. Mun zo mun ce Yahudi bai iya ba, Yahudu ba musulmi ba ne, amma ba mu kawo masa hujjar da ta fita shi ba. Shi ko Allah da ya fito da abubuwa wanda annabawa za su ɗora mutane a kai, Yahudu da Nasara ya zo ya ce Allah bai iya ba, sai Allah ya ce hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku zo min da wata hujja wacce ta fitawa, wacce take idan ina bin wannan hujja din na san cewa ta fita Allah. Wani guri sai ya ce musu hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku zo min da wasu hujjoji wanda kuke tunanin ba irin abun da na yi ba. Wani guri Allah ya ce fatu bi suratin min mislihi wa da'u shuhada'ukum min dunillahi in kuntum sadiqin. Amma fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Mu ji tsoron waɗannan bayan Allah, ba su ci ba su sha, ibada Allah suke, amma kullum suna tsoron yaya za su haɗu da Allah lami lafiya. Amma mu ne zina, mu ne luwaɗi, mu ne maɗigo, mu ne son zuciya, mu ne breach of trust, mu ne dukkanin wani abu da Allah ya la'anta. Wato ba don haƙuri irin na Allah ba, da tuni mun daɗe da barin wannan ƙasa. Amma saboda Allah yana barin mu saboda manzon Allah, innal ladzina amanu wa amilu salihati. Sai wani guri sai Allah ya ce yahdihim rabbuhum bi imanihim. Idan kana bi na, kana sauraron karatu na, ka ji wani guri wanda bai daidai da Allah ba, bai daidai da manzon Allah ba, bai daidai da faɗakarwa ta Alƙur'ani ko wani littafi na musulunci ba, sai ka kira ni ka bani shawara. Ni ma'asumi ne, kamar yadda ni ba ma'asumi ba ne, kamar yadda kai ba ma'asumi ba ne. To sai da haka idan muka tsaya muka yi wannan abubuwan namu, to sai ya zama muna taimakon kanmu da kanmu. Hujjar da ka sani in fito da ita, hujjar da ka sani ka fito da ita. Wataƙila wani abu da yake ma Yahudawa gizo, akwai wanda aka tafi da su a baibai, wannan aka ɓoye Injila, Zabura, Attaura, Sufi Ibrahim, irin waɗannan littattafan da ƙila in sun ga gaskiya muke he su biyo mu. Amma kullum muna la'anta Yahudu da Nasara, ko ba mu kawo wata hanya da ta fi tasu cancanta wacce mutane za su bi su amfana ba. Manyanmu, magabatanmu, shugabanninmu, malamanmu sun san gaskiya, sun koma gefe sun zauna. Wataƙila gudun laifi ne, wataƙila gudun kar su faɗa a ce sun yi ƙarya. Ai kai ba annabi ba ne, ka fito abin da ka faɗa na faɗa, mabiyi ya ga bai daidai da Allah ba, bai daidai da bin hanya ta Sayyidina Rasulullahi ba, ka bar min kayana, kuma kar ka bi ni anan, bai kuma hana ka ci gaba da bina ba. Amma inda ka ji na saba ma Allah, na saba wa manzon Allah, kar kai tarayya da ni. Allah ya hana cewan kai tarayya da mutum a gurin abin da za a saba ma Allah.